Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku shirye-shiryenta a kan lokaci masu ƙayatarwa, abin da ya kama daga kan Kannywood, masana'antar shirya fina-finan Hausa masu ɗibewa masoya kallo. A yau kuma mun kawo muku labari ne kan 'yar gidan Ali Nuhu, wato Fatima Ali Nuhu, wacce ta ci sunan kakarta, wato Fatima Kediram Digema, wacce Ali Nuhu ya fi so a rayuwarsa. Fatima dai 'yar gidan Ali Nuhu ce wacce kowa ya riga ya sani, wacce ita ce babbar 'yarsa, wato ƙaninta kuma shine Ahmad Ali Nuhu. Yau kuma abin ya zo da sabon salo, wanda aka ga Hamisu Breaker ya yi wa Fatima waƙa, inda a waƙar tasa ne ma har yake cewa, "Fatima na ganki sai na zo da soyayya." Wannan waƙa dai da Hamisu Breaker ya yi ta ja hankalin mutane, kasancewar Hamisu Breaker bai cika yin waƙa ya ambaci suna ba, sai dai ya waƙa bisa soyayya, amma wannan karan sai ya yi akan Fatima. Wayannan dalilai ne suka sa aka ga cewar lallai Hamisu Breaker yana ƙaunar 'yar gidan Ali Nuhu kenan, ko kuwa abin ba haka yake ba. Fatima dai 'yar gidan Ali Nuhu kowa ya sani makaranta take yi. Tun kwanakin baya ne aka samu Fatima Ali Nuhu ta yi wasu fina-finai ita da ƙaninta, da kuma inda ta fito da mahaifinta. Daga baya sai aka daina ganin Fatima, inda cece-kuce suke ta cewa a Ali Nuhu ya janye ta ne daga harkar fina-finai, bai son 'yarsa ta yi fina-finai kamar yadda yake yi. Wasu kuma da dama suke cewa a'a, Fatima dai ai tana karatu ne, kasancewar mahaifinta ya yi karatu da yawa mai nisa, shi ma yake son ya ga 'ya'yansa sun yi karatu mai yawa. Ahmad da Fatima. Wannan cece-kuce dai duk ya biyo baya ne bayan da Hamisu Breaker ya yi wannan waƙa, amma dai har yanzu ba a ji ta bakin Breaker ba. Amma muna nan muna bibiyar labarin mu ji abin hakan yake 100% daga bakin Hamisu Breaker, kowa ya ji cewar yana son 'yar gidan Ali Nuhu ne ko kuwa a'a waƙa ya yi a matsayin Ali Nuhu na sarkin Kannywood ya yi wa 'yarsa waƙa don ya faranta wa Ali Nuhu ne, ko kuwa ya abin yake. Har yanzu dai Sarki Ali Nuhu bai magantu ba kan wannan magana da ake yi, wanda yake nuna akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin. So da dama dai idan aka yi wani abu wanda bai yi daidai ba, sai ka ga wanda aka yi maganar a kansa ya fito ya ce lallai wannan abun ba haka ba ne, ko ta hanyar Instagram ko YouTube ko kuma wasu kafafen sada labaran kamar su Twitter. Fatima dai 'yar gidan Ali Nuhu ce wacce yake ji da ita ta gaban goshi. Sannan na biyunsu shine Ahmad. Hamisu Breaker kuwa kowa ya riga ya sani babban mawaƙi ne wanda yake tashe a yanzu, inda ya yi waƙar da ta ja hankali, wato waƙar Jaruma, inda ko a kan YouTube ma aka samu waƙar Hamisu Breaker ta yi tashen da ba duk waƙa ce ta yi ba, inda wannan waƙa tashi ta Jaruma ta ja hankalin mutane har mutane sama da miliyan 1 suka kalli wannan waƙa ta Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai ɗan asalin Ɗorayi ne, wanda a yanzu ne guguwar tashensa take a kan lokacin da yake yin waƙoƙinsa masu daɗi a yanzu. Ita kuma Fatima 'yar gidan Ali Nuhu fuskarta ta ɓuya ne tun bayan da mahaifinta ya janye ta daga cikin harkar fina-finai. Wannan ta sa yanzu mutane suka sa ido su gani, shin wannan bikin za a sha shi ne da Hamisu Breaker ko kuwa a'a ba Hamisu Breaker ne zai aure ta ba? Ko da a kwanakin baya ma an nuna wani bawan Allah fari kyakkyawa inda aka ce shi yake neman ya auri 'yar gidan Ali Nuhu. 'Yar gidan Ali Nuhu dai har yanzu bata kai 'yar shekara 20 ba. Kuma wannan ne ma ya sa mutane da yawa suke ta magana akan cewar Shi dai in mutum ɗan boko ne, bai cika aurar da 'yarsa tana kan shekara 16 zuwa 15 ba, har sai ta yi firamare ta gama, ta zo ta yi secondary school ta gama, sannan ta yi jami'a, wata ma sai ta yi digiri ko kuma diploma. Wannan ya sa mutane suke cewa kai, duk wannan maganar da ake ba haka ba ne. Amma kuma in ka duba Hamisu Breaker, za ka ga a kan lokacinsa yake. Wannan ta sa ake ganin to ai ko ba a yin hakan, ba mamaki a fara yin haka a kan Hamisu Breaker. Kasancewar tauraruwarsa na haskawa, shi ma yana samun kuɗi, ɗaya ne daga cikin manya a yanzu a masana'antar Kannywood wanda suke faɗa a ji, sannan kuma yake kan lokacinsa. Ali Nuhu kuma shine sarki a cikin masana'antar Kannywood, wanda in ya ce za ka yi, tabbas za a ga ka kai labarin da za a ce ka zama babban jarumi, kamar yadda ya yi wa su Lawan Ahmad da Maryam Yahaya da dai sauransu, wayanda suka tsaya a ƙarƙashin Ali Nuhu har ta kai ga sun yi sunan da ko'ina an riga an san su a yanzu. Wannan bayani dai yana fitowa ne daga kafafen sada zumunta daban-daban, inda ake ta wannan cece-kuce mai ɗaukar hankali. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna mana subscribe don samun shirye-shiryenmu masu daɗi a kan lokaci.